Shirin kowace cuta da maganinta, wanda Alwahadan African TV ta ɗauki nauyin kawo muku tare da Sheikh Isa Jibrin Ushuba. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, sai ku shaƙata da wannan.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa da Alwahadan African TV, YouTube channel ɗin da muke kawo muku shirye-shirye da kuma bayanai dangane da magungunan gargajiya. Muna kawo muku faɗakarwa, ilimtarwa da kuma nishaɗantarwa. Shirinmu na yau shiri ne na wannan da muka sanya ma suna kowace cuta da maganinta. A wannan shirin za mu riƙa tattaunawa ne akan cututtuka daban-daban. Muna bayanin hanyoyin kamuwa da su da alamominsu tare da maganinsu. A yau ma kamar kullum muna tare da shehin malamin Sheikh Isa Jibrin Kushuba, shugaban cibiyar Alwahadan Saidaliya da ke kan hanyar Bay Clinic Tungamiya. Yau ma mun miƙa masa tambaya akan wannan cutar na appendix, inda muka tambaye shi menene cutar appendix, alamomin mai ɗauke da cutar appendix, hanyoyin da mutum zai gane yana da cutar appendix da kuma maganin wannan cutar ta appendix. Don haka sai ku kasance tare da wannan shirin daga farko zuwa ƙarshen sa. Kafin nan muna cewa akar kalla, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ba'd. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙara haɗa mu da ku a wannan cibiya namu Alwahada African TV domin mu ci gaba da gabatar muku shirye-shiryenmu kamar yadda muka saba. A yau muna so mu yi magana akan wani cuta ne wanda ya addabi mutane, kuma mu yi bayanin hanya mafi sauƙi wanda yake mutum zai rabu da wannan cutan. Wannan cuta ko ba wata cuta ba ne sai cutan appendix, wanda ya sau da yawa idan mutum yana da appendix sai ga gabansa yana ta faɗuwa, yana ta tsoro, shi tunanin shi kawai yanzu ina zai samu kuɗin da za a yi masa operation. Alhali kuma musulunci ya tanadi hanyoyi da za a rabu da wannan cutan ko da ma ba a yi operation ba. Farko, menene ake kira appendix? Abin da ake kira appendix, za mu ce wani kumburi ne a can cikin hanji wanda yake ina ga turawa ke kira small intestine. Ɗan kumburi ne kamar yatsa haka a cikin cikin mutum, yakan ɗan turo wani lokaci. Za ka ji mutum yana jin raɗaɗi ta gefen cikinsa na dama. To sau da yawa dai za ga raɗaɗin appendix yakan fara can cikin ciki ne a gefen dama ga mafi yawancin mutane. Wani kuma yakan fara raɗaɗi ne daga ƙasa-ƙasan cibiyar mutum. To wannan shi ne ake kira appendix. Me ke kawo appendix? Ana samun appendix ne ta hanyar ƙasa ko kuma ruwa da muke sha. Akwai waɗansu ƙwayoyi na halitta da ake kira bacterias, wanda waɗannan bacterias ɗin miyagu ne daga cikinsu, su suke haifar da appendix, a samu wannan kumburin wanda in yayi girma sosai likitoci na zamani sukan ce sai an yanke. Wane dalilai ne mutum zai gane cewa yana da appendix, ko kuma alamomin da za a gane cewa mutum yana da appendix?
Daga cikin alamomin appendix akwai zai rinƙa jin zafi kamar an tsunkule shi a gefensa na dama can ƙasa ƙasan cikinsa. Na biyu, wani lokaci zai rinƙa jin zafi kamar an tsunkule sa a cibiyansa, amma sau da yawa yakan zo daga ƙasa ƙasan ciki ne. Na uku, zai rinƙa jin zafi idan zai yi tari ko zai yi tafiya ko yana tsaye ko ma in yayi wani motsi yana iya jin zafi. Sannan zai rinƙa yawan jin amai ko tashin zuciya. Zai ji baya sha'awan abinci. Jikinsa zai rinƙa zafi, amma zafi ba kamar a ce malaria ya kama shi ko typhoid ba, zafin mai sauƙi ne. Illa iyaka dai ciwon yana ƙara girma, zafin kuma yakan ƙara girma. Wani lokaci zai rinƙa jin gaɓoɓin shi ma suna riƙewa. Sannan cikin zai rinƙa ɗan kumbura. Wani lokaci za ka ji ko yana cikin bacci ne sai ya ji kamar an tsunkule shi, sai ya fara jin zafi ya hana shi bacci. Wannan shi ne alamomin da ke nuna mutum yana da appendix. To idan mutum yana da appendix ya tabbatar da waɗannan alamomi, ana ba shi shawara na farko ya je ya samu likita domin a yi abin da ya kamata. To amma kafin a samu likitan, wani magani ne zai rinƙa amfani da shi domin ya samu sauƙin wannan ciwon har ya je ya ga likita ko kuma ɗaya daga cibiyoyi irin namu, kamar mu da muke da cibiyan Alwahada Saidaliya. Ana amfani da na'ana'a, mutum sai ya rinƙa dafa shayin na'ana'a, ma'ana zai dafa na'ana'a ya tausa, ya haɗa shi da citta da garin ‘ya'yan hulba da tafarnuwa yana sha, in sha Allahu zai samu sauƙi na appendix. Wato yanda zai yi haɗin shi ne ya samu na'ana'a cibi 2, hulba cibi 2, citta rabin cokali, sai ya haɗa ya yi shayi da shi yana sha a hankali kafin ya samu ya je ya ga likita. Domin akan ba da maganin da shi wannan appendix ɗin zai watse ne daidai gwargwadon girmansa. Don akwai wanda yake ƙarami ne, akwai wanda yake tsakiya, akwai wanda ya kai intaha, wanda yake in a asibiti ne ma ba za su baka wani magani ba, za su baka shawaran a yi operation ne. To daidai gwargwadon yadda shi likitan ya ga ya kamata ya taimaka maka, haka zai yi. Da haka ya kamata a ce ka ga likita ne, amma kafin ganin likitan ne muke ba da shawara a yi amfani da wannan maganin. Sannan kamar yadda muka faɗa, za ka rinƙa jin zafi ƙasan maranka ko kuma gefe ɗaya ta wajen damanka na ciki, shi ma ƙasa-ƙasa. Ana iya a rinƙa shafa man citta a wurin, a rinƙa shafawa a hankali a hankali. Ko kuma da sassafe in za ka karya ka yi shayi na lemu, amma za ka zuba gishiri, gishirin ya zama kaɗan, ko kuma ka yi shayin lemu da zuma, amma ka tabbatar da cewa zuma mai kyau ne, ba suga ba, ba mazarƙwaila ba, ba dabino aka ɗaura ba. Dabino na da amfaninsa, amma nan ana buƙatan zuma ne mai kyau. Domin shi maganan zuma kowa ya san cewa akwai shaida wurin Allah Subhanahu wa ta'ala da yake cewa fihi shifa'un linnas, yana warkarwa ga mutane. Kuma zuma yakan sha ‘ya'yan itatuwa da fure da yawa ta yadda ake ganin in an haɗa shi da magani, to shi kansa ma magani ne. To bayan mutum ya dinga shan waɗannan magani, lokacin da ya samu dama sai ya je ya ga likita. To likitan da ka masa bayani shi zai duba matakin da zai ɗauka na gaba. Kamar cibiyar mu Alwahada Saidaliya tana da maganin da za ta baka ko da ya kumbura ana gobe za a yi maka operation. Akwai maganin da za a baka da ka yi amfani da shi ka rabu da shi kenan, zai watse da izinin Allah, don natural ne Allah ke yi, don dama Allah shi ya sa appendix, shi ya sa cutar appendix ɗin, shi ya yi hanjin kuma shi zai iya gyarawa. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin.
To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai a wani sabon bidiyon za ku ji mu ɗauke da wani shirin na daban. Da fatan za ku yi mana subscribe, wanda hakan zai ba ku dama ku samu bidiyonmu da zarar mun ɗora. Muna muku fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.